Masu kallon mu, lale marhaban da sake haɗuwa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi, wanda yake kawo muku girke-girke kala daban-daban, girke-girke na gargajiya, na zamani, na Najeriya da ma kuma na ƙasashen waje. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, kuma ni zan gabatar muku da shirin na wannan lokaci tare da baƙuwar mu Malama Zara Hamma, wato Zara's Foods and More. Malama Zara, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu fara gabatar muku a kashi na farko na shirin shine loaded fries. Malama Zara'u, loaded fries. Ni fa kin san duk inda aka ce fries gaskiya dankali na tura shi yake zuwa raina.
Eh, loaded fries. Eh, eh, ai za ki iya amfani ko dankalin Turawa ko dankalin Hausa.
Amma na ga da dankalin Hausa za mu yi.
So kin ga mutane daga an ce musu loaded fries za su ce kawai abin da zai zo musu ai dankalin Turawa, dankalin Turawa.
Wanda kake da shi.
Ba su san cewa za ka iya amfani da dankalin Hausa ma ka yi ba.
Eh, masha Allah.
Kuma kin ga a yanayi wani lokacin dankalin Turawan zai iya zama yana tsada ko wani abu, amma na Turawan dankalin Hausa kin ga kowace za ki iya amfani da shi, za ki iya samu.
Eh, haka ne. Masha Allah. To masu kallon mu, ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu fara nuna muku yadda ake yin wannan loaded fries ɗin, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da ake buƙata idan za a yi loaded fries: ana buƙatar dankalin Hausa, niƙaƙƙen nama, albasa, attaruhu, sinadarin ɗanɗano, kayan ƙamshi, mai da kuma cheese. To masha Allah, masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, tun da mun ce dankalin Hausa za mu yi, ga shi dai man mu mun riga mun ɗora, soyawa kenan za a fara.
Eh, soyawa za a fara yi.
Yanzu ya kai matsayin da za a fara a sa shi a cikin mai ɗin?
Eh, za a iya sa shi.
To haka zan miki? Bismillah.
Wannan dankalin an riga an wanke shi, an yi komai, kawai zuba shi za a yi.
Eh, kuma yanayin yanda na ga,
Kin ga yayi zafin da zai iya soyuwa yanzu ko?
eh, kuma yanayin irin wannan yankan da na ga an yi mishi, haka ake buƙatar shi in za a yi?
Eh, haka ake buƙatan shi in za a yi. Za a iya barin shi haka.
Eh, iya wannan ya isa kenan ko?
Eh, saboda yayi saurin soyuwa.
To yanzu kafin mu jira dankalin ya gama soyuwa, me kuma za mu yi?
Yanzu sai mu fara haɗa naman mu.
To yanzu me zan baki?
Nama za ki bani mince meat ɗin mu.
To, bismillah. Bari shi ma a kunna wutan kenan ko?
Eh.
To.
Wannan naman an riga an wanke shi already. An kunna wutan ko?
Dole da niƙaƙƙen nama kamar na sa ko na rago za ka iya, ko za ka iya amfani da niƙaƙƙiyar kaza?
A'a. Ba dole ba, kin san komai ba tsanani. Za ki yi amfani da kazanki.
Eh,
In ma baki samu niƙaƙƙen nama ba, za ki iya siyan normal nama. Idan ya dahu sai ki daka ko kuma ki zuba a blender ki daka ki yi, ba dole ba.
eh,
Za ki iya yayyanka shi ma haka.
eh. Irin ƙanana ƙanana ɗin nan.
Eh, ƙananu ƙananu ɗin nan ki chopping ɗin shi sai ki wannan sai ki yi amfani da shi.
Eh.
Amma tunda akwai mince meat ɗin ai kin ga zai fi gwara kawai a yi da shi ko?
Gaskiya kuma kin ga zai fi sauƙi tunda shi ma yanzu ba wai wahala yake yi ba gurin samun shi.
Sauƙi. Eh, ba wai wahala yake yi ba. Kawai dai in kana sauri kafin ka siya, in kana da naman ka a gida kawai ka ɗauko ka ɗan yi chopping ɗin shi ko ka yi wannan.
Mm.
Ba dole sai da mince meat ɗin ba.
A ɗanyen shi kenan zaka dafa shi in nama ne da kai, ko kuma sai ka, sorry, a ɗanyen shi eh zaka yayyanka shi ko ka daka, ko kuma sai ka dafa shi.
Eh, a ɗanyen shi zaki yayyanka shi. A ɗanyen shi zaki yayyanka shi sai ki dafa shi da kayan ƙamshinsa da komai.
Eh. Masha Allah, ai kin ga gashi tun yanzu ma ya fara ɗauko dahuwa.
Eh, ya fara yi.
Kuma kin ga dama gaskiya shi ai niƙaƙƙen nama baya wani ma ɓata lokaci gurin dahuwar shi.
Sosai. Kin ga idan ya ɗan fara dahuwa sai kawai sai a sa mishi ɗan kayan ƙamshi a ciki
Eh, eh.
saboda ya ɗauke ƙarnin naman.
So kin ga kenan shi kifi baya cikin nau'in abin da zaka ce zaka yi loaded fries da shi.
A'a, baya ciki. Baya ciki. Baya ciki, nama ne dama ko kaza.
Eh.
Kun gani ya fara dahuwa yanzu da kanshi yake rabewa.
Mm.
Yake raba jikinsa.
Kuma dai gaskiya inda masu kallo suke gani, kin ga yanzu babu alamun wannan ɗanyancen nan.
Eh.
Ya canja kala ba kamar farko da jajawur ba.
Eh, kar su ga yadda na sa shi su ce ai ba zai rabu ba, in dai har ya dahu.
Eh, eh.
Gashi kin ga ya rarrabu ba kamar yadda aka sa shi ba.
Kuma kin ga shi ba maganar ma ka ce zaka sa mishi ruwa. Shi da kansa yana fitar da ruwa a jikinsa.
Eh, yana fitar da ruwan shi.
Eh.
Yanzu za a iya sa mishi kayan ƙamshi saboda ya ɗauke ƙarnin nama.
To, bismillah, ai ga su nan. Rankatakaf sai wanda mutum ya zaɓa ya darje.
Eh, za a sa mishi ginger and garlic. Sai a ɗan sa curry kaɗan.
Eh.
Mix spices. Sai a ɗan sa black pepper.
Sai ka da mai, sai a sa mishi gishiri, sai ɗanɗano kaɗan.
Eh, ga kuma ɗanɗano.
Tunda kin ga za a mishi sauce, ba za a sa da yawa ba. Yanzu sai a ɗan sa mishi albasa kaɗan.
Eh. To, bismillah.
Albasan kaɗan za a sa, ba da yawa ba, saboda kin ga da za a yi sauce. Kawai dai ɗan ɗauke ƙarnin nama.
Wato bayan sarrafa naman da aka yanzu har sai an zo an yi wata 'yar kamar miya kenan ita ma.
Eh, eh. Kin ga wannan ba kya buƙatan daga sawa ma ki sa mishi ruwa. Kin ga da kin in kai kana sawa ka sa mishi ruwa, sai ruwan ya zo yayi yawa.
Eh. Yanzu haka za mu bar shi kenan har sai ya haɗu komai ya dahu sannan sai a zo a haɗa shi ma sauce ɗin kenan.
Eh, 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 shi ma sai a zo sai a haɗa sauce ɗin.
Masha Allah.
Kin ga tunda shi sauce ne, albasa ba zai yiwu dahuwansa ya zama ɗaya da naman ba. To dole sai ka fara yin naman ka kafin sai ka zo ka yi sauce ɗin.
Eh. Malama Zara, na ga naman namu yanda kin ga farko da ruwansa gashi har ya tsotse.
Eh, har ya tsotse.
Kuma dai alamu ya dahu ko?
Eh, ya dahu ya yi laushi. Kin ga yanzu tunda har sai an sa shi a oven, an sa a oven ɗin ma zai sake yin laushi sosai.
Eh. To yanzu sai me za mu yi kuma?
Yanzu sai a kwashe shi, sai a haɗa mishi sauce ɗin shi.
To bismillah. Kuma dai kin ga ga dankalin mu shi ma dai da masu kallo suke gani har na farko ma mun saka shi ya soyu, shi ma gashi an kwashe shi, ga na biyun shi ma yana soyuwa.
Eh, yanzu an gama da naman ko?
To yanzu sai me zan baki?
Man gyaɗa,
To bismillah.
sai albasa.
Ga ta dama ai bata yi nisa ba, amma fa ni Malama Zara gaskiya ki ringa ɗaga murya, ina jin muryarki kamar tana yin ƙasa.
Eh, to shi kenan, sai albasa.
Masha Allah.
Ya sa albasan ta ɗan fara laushi, sai a zo a sa jajjagen attarugu.
Eh. Wato ita sauce ɗin ma dai ta attaruhu da albasa ce za a yi ta.
Eh,
Ita ba wadda za a irin a sa mata ko tumatir ko su tattasai ba ce.
a'a, ba tumatir, ba tumatir. Ita ma albasan ta yi, yanzu sai a sa mata attarugu.
Zara, in kika sa attaruhu yayi yawa za mu gaya wa masu kallo. Dan in ta yi yaji
Ba za ta yi ba.
mai ɗanɗano za ta gaya mana ai ya ta ji.
To yanzu sai a sa mata kayan ƙamshi. Sa ginger and garlic kaɗan.
Kusan dai duk kayan ƙamshin ma dai da kake so ko kuma kake buƙata za ka iya sakawa.
Sai a sa. Eh, duk wanda kike so kike da shi za ki iya sakawa. Ba dole sai wanda muka yi amfani da shi ba.
Eh. Eh.
Sai ki ɗan sa black pepper ɗan kaɗan. Sai gishiri, sai ɗanɗano. Kinga da ke ɗanɗanon ba mu sa a naman sosai ba.
Eh, wato kin ga kenan a nama ba za ka sa shi da yawa ba saboda in ka zo ka saka yayi yawa, eh, dole kowanne sai ka daidaita yanda idan aka haɗa za su haɗe gaba ɗaya.
Eh, saboda za ka zo ka mishi sauce. Eh, zai yi daidai. Kuma kin ga ko da kike tunanin kar attarugu yayi yawa, ai kin ga dankalin sweet potato ne duk zai ɗauke yajin.
Yajin, eh.
Eh,
Kuma dai gaskiya tsokanan ki nake yi. Ai daga haka ma dai ba zai yawa ba da a ce ko juya maka, kuma kin san masu son yaji ma su ba su damu ba.
ba zai yi yawa ba. Eh, to kin ga yanzu za a iya sa nama.
Ok, naman kuma za a zo a maida ciki kenan.
Eh, sai a zo a maida naman ciki.
Masha Allah.
Ko za a ɗan rage wuta? Ko za a ɗan rage wuta? Kin ga yanzu dai ina tunanin komai ya haɗu.
Za a iya kashe wutan kenan, kwashewa za a yi shi ma ko?
Eh,
To, masha Allah.
sai matso nan.
Yanzu to sai me kuma za a yi?
To yanzu za a haɗa shi yanda za a sa shi a oven.
Mm.
Da hannu za mu yi?
Ko da hannu ko da cokali, hannunki ai a wanke yake ba?
Eh, a wanke yake kan.
Shi ne ai.
Yanzu sai a fara sa dankalin.
Eh.
A jera shi, first layer ɗin ya zama dankalin ne a ƙasa.
Eh.
Kin ga dai haka ya isa. To yanzu sai mu saka namu.
Eh. Kuma gaskiya kin ga yadda kike saka wannan, sai na gano idan aka ce za a saka kifi ba zai ma yi kyau ko ya ba da abin da ake buƙata ba.
To kin ga ya ma zai yi? Ai ba ma kifi a lissafin.
Dole dai sai naman nan ko kaza.
Eh. Wannan cheese ne, third layer ɗin sai a sa mishi cheese.
Eh.
Kin ga ya zama first layer ɗin dankali, second layer ɗin nama, sai third layer ɗin sai eh.
Eh. Sannan kuma ga cheese.
Duk yanda kike so cheese ɗin zaki iya barin shi. Kin san wasu suna so da yawa, wasu kuma ba sa so.
Ba sa son shi, eh.
Eh. To yanzu an riga an yi preheating oven already.
Eh, daman dole kenan sai an ɗumama oven ɗin kenan.
Eh, sai an yi preheating ɗin shi. Yanda kina sawa 3 to 4 minutes yayi, shi kenan sai a cire.
Eh. Eh. Wato kin ga ma ai a haka kin ga dama da dankalin ka da meat sauce ɗinka za ka iya cin su.
Ko eh, za ka iya cin so kawai cheese ɗin ne ya ɗan narke komai ya ɗan shiga jiki.
Shi cheese ɗin shi muke buƙata ya narke. Eh.
Shi kenan. Yanzu a sa shi a oven yayi for like 3 to 4 minutes sai a fito da shi.
Eh. Shi kenan.
Cheese ɗin ya narke, shi kenan.
Masha Allah. To ai za mu sa wutan sama da ƙasa ko?
Eh, sama da ƙasa.
How many mu bar shi a 150 degrees?
Eh. Ai tunda ba wani daɗewa zai yi.
Masha Allah. Yanzu loaded fries ɗinmu da yake oven in ya gama sai dai mu da shi a teburin ɗanɗane, an gama shi kenan.
Eh. Ɗanɗane, shi kenan an gama da shi.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo shirin naku na Akushi da Rufi zai ɗora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abu na gaba da za mu yi muku shine mango mojito. Kuma kafin mu fara haɗa shi, bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi. Abubuwan da za a buƙata idan za a yi mango mojito, ana buƙatar mangwaro, soda water, sukari, na'ana'a da kuma lemon tsami. Malama Zara, ni tun yanzu kawai ki matso. Ɗaya daga cikin abubuwan kayan marmari da nake so, mangwaro yana ɗaya daga ciki.
Gaskiya.
A fara haɗa shi yanzu, da me za a fara?
Yanzu za a fara yanka shi.
Ta.
Za a cire bayan.
Eh.
Wannan ba ta yi ƙarama ba.
Mangwaro kenan idan za ka yi amfani da irin mai ɗan taurin nan kenan?
Eh.
Ba wanda ya yi ruwa da yawa ba.
A'a, ba wanda ya yi irin ruwa sosai sosai ɗin nan ba.
Eh. Sai me zan baki?
Sai spoon da bowl ɗin da za mu sa shi.
Gaskiya ko kin ga ai mangwaro mai ruwa ba zai baka wannan ka ciro shi yanda ya kamata ba.
Eh, ba zai baki ba. Shi kina ciro shi ma kawai sakowa zai yi.
Eh.
Ga yanka haka ba sai ka sha wahalan tsayawa ɓare bayan mangwaron ba. Tunda ba a son amfani da bayan.
Eh.
Kuma kin ga dai ya fita. To wannan ya isa.
Masha Allah. To sai me kuma?
Yanzu next abin da za mu yi, ɗan cup za ki ba mu. A samu cup sai a zuba mangwaron a ciki. Sai na'ana. Na'anan ba wani da yawa ba, kin ga haka ma ya isa.
Eh. Sai sukari.
Sai a sa sukari.
Kuma ita na'ana'an dole ɗanya za ka sa ko za ka iya saka busasshiya?
A'a, ɗanya dai.
Eh.
Ɗanya gaskiya. Suga ma ya isa. Sai lemon tsami bayan ka rufe.
Zara, bana jin muryarki da kyau sosai.
To sai lemon tsami an maida wuƙa.
Ai ga wuƙar can.
Lemon tsamin ma ba wani da yawa ba. Slice ɗaya ma kawai ya ishe mu. Yanzu sai za a yi mashing ɗin shi.
Za a daddaka kenan su haɗe komi da komi.
Eh. Eh, komai da komai ya haɗe ya yi ruwa.
Eh.
Kin ga ga na'anan, ga lemon tsami.
Eh, ga kuma sukari shi ma.
Ga kuma sukari.
Eh. Dole kuma in za ka yi a cikin kofi za ka ba za ka iya cewa bari kawai ka ɗan saka turmin ka ka yi ba?
Turmi?
Eh.
A'a, gaskiya ba da turmi ba. Kawai dai in kika tashi kin ga ai wannan lemo mai sauƙi ne. Kawai dai kina zuwa ki ɗan yanka mangwaron ki, in ko da sauri kike kawai ki ɗan sa kwaf sa na'ana da siga ki ɗan yi sauri ki ɗan yi haka.
Eh. Eh, kuma gaskiya gashi aikin ga nan da nan ba wani ɓata lokaci, ba wahala.
To kin gani? Shi yasa aka ce a samu mangwaro mai laushi wanda ba mai, kin ga da mai tauri ne da yanzu bai yi ba.
Eh. Haka ne.
Kin ga yafi sauƙi. In ma cewa kika yi zaki sa ki blending kafin ki kunna blender ki sa mai aikin wahala ko?
Gaskiya. Kuma yanzu shi wannan kamar mashin ɗin nashi daddakawa sai ka yi shi ya haɗe jikin shi sosai kenan.
Eh. Ko da a ce kin ga bai haɗa jikinsa ba, kin ga yanzu ma haka za mu iya barin shi.
Eh.
To yanzu sai ki ba mu kofin da za mu yi amfani da shi.
Wannan kenan za mu ɗauko?
Eh.
Wannan ai za mu iya ɗauke su ko? Mun gama da su.
Eh, za a iya ɗaukewa. To yanzu kin ga aka tashi sai a sa mangwaron ka da ka riga ka yi mashin ɗinsa already.
Mm. Eh.
Kin ga yayi. Sai ƙanƙara.
Mm. Mm. Zara, ina tunanin yau ɗanɗanon nan ni zan yi, kuma dai wannan kofin da ake haɗawa shi ne ma dai na mai ɗanɗane, musamman in dai ni zan yi.
Naki ne ko? Eh. Sai a kawo soda water.
Masha Allah. Sai a ƙara a kai kenan.
Sai a ƙara a kai sai a cika cup ɗin. Kin ga an cika cup ɗin da ƙanƙara dama already.
Eh,
Za ki iya barin shi haka, kin ga ai ya ba da wani style daban kuma za a iya gaurayawa.
eh, yayi kala biyu gaskiya.
Eh.
Masha Allah.
Kin gani? Yanzu da me za mu gauraya shi?
Eh. Ai ni kin san abin da za a yi, Zara, wannan mu bar shi haka.
A'a.
A bayan fage za mu ƙara yin wani shi sai mu juya shi.
Sai a gauraya ko?
Mu ajiye wa masu kallo kin ga su ga bambancin.
Eh, to shikenan. Su ga bambanci kan.
Masha Allah.
Kin ga ai wannan yana da bambanci, ba za a ce mishi mango juice ba.
Eh, gaskiya.
Bambancin ma the difference is clear.
Sosai ma gaskiya.
Bambanci sosai ma suke da shi.
Yanzu sai dai mu ɗauka mu kai shi teburin ɗanɗane.
Shikenan.
Masha Allah. To masu kallon mu, da haka zan ce sai mu haɗu da ku a teburin ɗanɗane don ku ji yadda girke-girken namu na yau suka kasance. Masu kallon mu, barkanmu da haɗuwa da ku a teburin ɗanɗane na cikin shirin Akushi da Rufi kuma na tashar Arewa 24, inda a yau muka gabatar muku da loaded fries da kuma mango mojito. Wato Malama Zara, kin ga yadda masu kallo muka faɗa, kin ga ga wanda muka fara yi, mangwaron ya yi ƙasa, eh, kuma wanda aka juya shi ma masha Allah ya yi kyau.
Eh. Ga wanda ba a juya shi ba, ga wanda aka juya shi.
Yanzu dai Zara, to masu kallo dai ba na ce komai ba, amma dai na so a ce ya kamata ko wannan ko wannan a bani ɗayan ɗanɗana. Dai dai ai za mu kira mai ɗanɗane. Kuma dai kin ga yadda shi wannan gaskiya kyan da ya shi ma na ce bai kamata a fara ɗibo wa mai ɗanɗano ba. Masu kallo su fara ganin shi a yanda yake tukunna, sannan eh to bismillah a ɗan gutsira mata, ba wani mai yawa ba gaskiya can.
Kafin a ɗiba mata. Eh. To shikenan.
Kafin mu kira ta zo ta ɗanɗana.
Ta ɗanɗana ko?
Kuma gaskiya kin gani abin da ya burge ni da shi yanda kalan ma da yayi bayan ya narke shi cheese ɗin, kin ga ya ɗan yi golden haka ya ba da abin nan.
Eh. Eh. Yayi golden.
Idan kana so ba za ka iya cewa bar ka ɗan barbaɗa mishi wani abu ma ya ɗan ƙara fito da kyan shi?
In kina so za ki iya in kin ɗan gama sai ki ɗan sa mishi ɗan parsley ko ɗan green pepper a sama haka ko ɗan chili flakes.
Eh, eh, kin ga kenan zai ƙara fito kalolin su fito sosai.
Eh.
Masha Allah. Ai tun yanzu ma bari dai na jira dai a gama sakawa.
An ɗiba mata daidanta.
Mm, gaskiya. Ai fa kin ga dama shi matsalar cheese kenan.
Shi matsalan cheese kenan.
Eh. To shi wannan ai bari tunda mun gama da shi.
Na ɗauke shi.
Malama Mariya, yanzu sai in ce ki ƙaraso ki matso ki zo ki ɗanɗana wannan loaded fries ɗin.
Ai Zara, ɗan taimaka matsan mata da plate ɗin sosai kusa da ita, kusa da lemon. Yawwa. Ta Malama Mariya, bismillah.
To.
Ina da tambayoyi fal ciki na an kika gama a haɗiyewa. Ya ishe ki haka ko za ki ƙara?
Zan ƙara amma ba yanzu ba.
A'a, ba za mu yi wannan da ke ba, ko ki ƙara a nan ko kuma ba magana, wato ba yanzu ba mu ba ki tafi da shi kenan. Ba mu yarda da wannan wayan ba. Sauran ki mojito ɗin shi ma bismillah. Kin haɗiye?
Na haɗiye.
Masha Allah. Kin san me nake son tambaye ki?
A'a.
Da kika ci wannan fries ɗin kin ji yaji? Tsakani da Allah za ki gaya min saboda attaruhun da Zara ta zuba a ciki gurin yi na tsorata. Kin ji yaji ko babu?
Gaskiya ni ban ji yaji ba.
Masha Allah. Tsakanin shi fries ɗin da mojito wanne ne yafi daɗi?
Gaskiya fries ɗin ya fi daɗi.
Kin ga Mariya karmi haka dake, saboda ni abin da na so na yi a raina shine ni ma in ɗauki guda ɗaya in taya ki ɗanɗanawa na ji.
Eh.
To in kika ce yanzu fries ya fi daɗi, kinga kenan kina nufin ba sai na sha lemon ba.
A gaskiya dai fries ɗin ya fi daɗi.
To amma dai duk da haka tukunna akwai wani alƙalancin da zan yi masu kallon mu. Malama Mariya, zan iya yarda da ke, kin san me yasa?
Na'am. Mm-mm.
Saboda ke kin ɗanɗana fries da mojito, amma dai ni masu kallo wanda na ɗanɗana ya yi min daɗi gaskiya yanda ya kamata.
Mm. Mm.
Malama Mariya, mun gode ƙwarai da gaske.
Na'am. To, ni ma na gode.
Yawwa, to mun sallame ki.
Yauwa.
A'a, to dawo dai, dawo dawo dawo. Ai na ga ta yi haƙuri. Wallahi ki ɗauka ki tafi da shi mun baki. Ai ka a ce mun so yi miki rowa ne. Ki ɗauka duka ba komai.
Eh.
To, na gode.
To ma mun gode ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Allah sarki, wala Malama Mariya tana da haƙuri.
Ba ruwanta.
Kin ga farko da muka ce ba za mu bata ba sai ta haƙura ta tafi abinta baiwar Allah. To Malama Zara'u, ke ma sai ki sallama da masu kallon mu.
To masu kallo, assalamu alaikum.
To masu kallon mu, wa alaikum assalam wa rahmatullah. A madadin ita babbar bakwar tamu ta wannan lokaci, Malama Zara Hamma, wato Zara Sports Ammo, da kuma wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku. Ni Fatima Rabiu Garibe nake cewa mu kasance tare da ku a shirin dangane abin da za mu kawo muku. Sai wani satin idan Allah ya kai mu, ma'assalam, mu huta lafiya. A madadin ita babbar bakwar. Sa?
Okay.
Okay.